Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Duk mai amfani da GT Bank zai iya bin wannan hanya ta yin amfani da GT Bank application domin ya blocking katinsa ko kuma shiga requesting statement of account, za su tura masa ta email ɗinsa. Abin da kawai zai yi shi ne sai ya shiga sign in. Ga thumbprint nan, na sa thumbprint ɗina ne shi ya sa ya buɗe. Kai kuma in ba ka da thumbprint a wayarka, sai ka yi amfani da PIN. To yanzu kana shiga GT Bank application ɗinka irin wannan, kawai abin da za ka yi sai ka haka. Idan ka yi haka, za ka ga zaɓi ga su nan kala-kala. To kai sai ka zaɓi wanda kake so. Tunda za mu yi magana akan statement of account. Kamar idan kana so ka samu statement of account ɗinka na wani lokaci, kawai sai ka danna nan wajen. Ga shi nan ya ba da zaɓi statement request. Ga shi send statement to embassy, send statement to third party. To kaga za ka iya requesting kenan a tura ma embassy ko kuma a tura ma wani ma wanda ba kai ba. To yanzu kai za ka requesting a tura maka da kanka. Idan ka yi transaction ya yi failing ko wani abu ya faru, kana so ka samu statement of account ɗin, ba sai ka je banki ba. Kawai kana bin wannan hanyar da na bi, sai ka danna statement request. Kana dannawa zai ce to nan wajen ka danna nan, zai ce to account number. Sai ka sa account number ɗinka misali. To kana sawa sai ce to zaɓi date. To bari mu ga kamar ko 8 ga watan Fabrairu, sai mu ce set. To kaga yayi kenan. To sai mu zo mu ce nan kuma zuwa 9 ga watan Fabrairu, shi ma set. To ina danna nan wajen za su tura mini da statement of transaction ɗin da na yi na wannan date ɗin da na zaɓa. Kun ga hanya ce mai sauƙi wannan. Hanya ce mai sauƙi ta samun statement of account. To yanzu kun ga na danna yayi, ya ce mun success. Za su tura mun ta email ɗina. Sun tura mun statement of account ɗina ta email ɗina, ya ce success. Shi kenan ka ce okay. Sai ka koma baya haka. Sai ka ƙara neman yadda za ka yi requesting kati a GT Bank. Kana daga gida za ka yi requesting wannan katin, sai ka ce card. In ka ce card, to gashi nan sun ba da zaɓi: dollar card, naira card da sauransu. Gashi nan za ka sa account to debit, select card variants, select card type, select pick up branch. Branch ɗin inda za ka ɗau katin kenan, Bello Road ne, Wafa ne da sauransu. Sai question and answer da za ka in ka cike wannan wajen gaba ɗaya kai submitting, zai tafi. Za kuma a gaya ma amma kati, za a gaya ma branch ɗin kuma da yake. To shi kenan, ka ga ka yi requesting ɗin kati kenan, dollar card kenan misali kenan. Yawwa. To sannan kuma abin da za mu yi na nan gaba shine card replacement. Wannan dollar card ne gashi muka danna shi. To ba shi ba, gashi mun koma baya mun zo card replacement. Yawwa. To ina so naira Mastercard ɗina za a yi replacing ɗinsa. To gashi nan select account to link, select account to debit for charges, select reason, pick up branch, inda zan ɗau katina. In na cike wannan na tura, za su yi mun alert komai ya kammala. Wannan hanya mai sauƙi tana taimakawa mutane. Sannan kuma yanzu misali idan kana so ka sayi katin waya ko ka siya wa wani da sauransu, buy airtime and data za ka shiga. Gashi nan shi ma za ka ga yadda tsarin yake. Sannan kuma akwai payment kala kala da ake yi a GT World, ba sai transfer kawai ba. Idan ka shiga wannan payment ɗin zai kawo ka ga su nan cable TV, Internet subscription, school fees, insurance, visa fee, my utilities, duk zaɓi har Remita ga ta nan za ka iya biya ta nan. Ba sai ka je cafe ba. Kuma ka yi Remita kuma ka yi printing ɗinta a email ɗinka. Ba ka da damuwa. Wannan GT World ɗin idan ka mallake shi, ka mallaki GT Bank a hannunka. Da kai ka dinga wani yawo kana zuwa kana bin layi bai taso ba. Ga inda za ka yi apply loan nan ma. Ga shi nan akwai quick loan da suke bayarwa wanda a take a nan zai shiga. Za ka bi idan ka danna quick loan zai kai ka, za ka ci gaba, zai nuna maka duk abin da ya kamata ka sa. Sai salary advance ga masu ma'aikata. Kai ma za ka yi requesting salary advance ta wannan hanya. Duk ga shi nan za ka iya liquidation ɗin loan ɗinka ma. Ma'ana ka karɓa watan da ya wuce, to sai kake so ka rusa shi don ka koma ba wani loan kuma. Nan za ka shiga, ka danna nan ɗinka. Kana cewa select source account, kai selecting zai nuna maka loan account ɗinka. Shi kenan sai ka yi. Ba sai ka zo banki ba. Wannan GT World ɗin ka mallake shi idan ba ka da shi. Idan kana da GT Bank account, ka shiga Play Store ka yi typing GT World, za ka gan shi sai ka sauke shi. Zai taimaka maka sosai. Idan kuma ba ka da account a GT Bank, idan ka ɗauko wayarka, za ka danna *737*0#, zai nuna ma inda za ka buɗe account ɗinka. Idan ka buɗe shi, za ka iya shiga wannan Play Store ɗin ka sauke application ɗin, ka mallaki application, ka mallaki account number, sai ka je banki ka cike form. To wannan ce hanya mai sauƙi da za ka iya ɗan yin amfani da GT Bank application naka. Akwai abubuwa da yawa zan dinga duddubawa ina fiffito da komai saboda ƙaruwar mutane. Amma kada a manta a yi subscribing wannan tashar, ku danna mana subscribe saboda ku samu cikakken ilimi akan harka da GT Bank. To Allah ya sa mu dace. A danna subscribe kar a manta saboda za mu dinga tura al'amura, bayanai masu muhimmanci ga masu aiki da GT Bank da kuma harkoki na wasu bankuna ma ba sai lallai GT Bank ba. Amma da yake mu saninmu ya fi a nan, za ku fi ganin saƙonninmu ta GT Bank. Mun gode.